Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wato mai tambaya na farko ya ce, menene ingancin maganar cewa babu sallah ga macen da ake ganin tafin kafafuwanta, ma'ana wacce ba ta rufe tafin kafafuwanta? To wato ya zo a hadisi na Ummu Salama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mace za ta yi sallah ko tana cewa idan mace za ta yi sallah za ta rufe jikinta, za ta sanya tufafin da zai sauka har ya rufe kafafuwanta. A mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ana so ta rufe, amma gaba ɗayansu kuma sun tafi akan cewa buɗewan kuma bai ɓata sallah ba. Wata inda zai buɗe ɗin tafin kafafun su buɗe, sallah bai ɓaci ba. Illa dai wasu suna cewa za ta rama a cikin lokaci. Da kaji abu an ce a rama a cikin lokaci, to ana nufin abin da aka so ne, ba abin da yake dole ba. A malaman Hanafiya da wasu da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa baya cikin abin da ya wajaba a rufe a sallah, a tafin kafafuwa da bayan da kafafu. Wannan yana tambayar menene tabbatacciyar magana game da muryar mace cewa al'aura ne, sannan menene bambancin sallar mace da ta namiji wajen tsayuwa da bayyana karatu. A tabbatacciyar magana cewa muryar mace al'aura ce, muryar mace ba al'aura ba ne, sai dai muryar mace ana son kada ta yi, domin mata suna zuwa har majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna tambayoyi, ana ba su amsa, suna tattaunawa da sauransu. Wannan ba boyayyen abu ba ne. A iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sauran, an ce iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ummahatul mu'minin, da abin da ya shafi mas'alan al'aura da sauransu bai tashi a kansu ba, wato kasancewar su ummahatul mu'minin bai hana wannan ba. Shi yasa mafi yawan masu riwayan hadisi daga wajen Nana Aisha, idan ba irin su Urwatu ibn Zubair ba, to zaka samu suna riwaita ne min wara'i hijab. Wannan yana wata latifa mata shahararriya wajen malaman hadisi. Idan wani daga cikin masu riwaya ya ruwaici hadisi daga Nana Aisha, sai kuma wani wanda yake shi kaman muharraminta ne ya ruwaici hadisi daga wajenta, to ana fifita hadisin muharramin saboda shi ba min wara'i hijab ya ruwaita ba, watan babu labile tsakaninsu a lokacin da ya ruwaita hadisin, sabanin shi wancan. To ala kulli halin haka muryoyin ma. To amma mun gani ga nan Allah subhanahu wataala yana gaya mana a cikin Alqur'ani: wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Wato banda kaman a mai da murya ta yanda za a yi amfani da shi a riƙa rarrausa ya murya ta yanda za a ja hankalin mutum wani wanda yake da raunin imani ya ji sha'awa, wannan ne aka hana a riƙa yanga kenan, ko me za a ce da murya din. Amma in ba haka ba, magana kawai wannan ba zai zama haramtacce ba. A sallar mace daidai da sallar namiji ne a cikin komai da komai, illa dai bambance bambance kaɗan. Idan ya zama inda take sallan akwai ajnabiyinta, to mafi yawan malamai sun tafi akan can ba za ta yi karatun Alkur'ani a bayyana ba inda ajnabiyyi zai ji ta. Sun dogara da hadisi, sun fitar da hujja daga cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, at-tasbihu lirrijali wat-tasfiqu lin-nisa, cewa idan liman yana sallah ya kuskure, kaga abin da yake wajibi dole a gyara, to maza za su yi tasbihi, amma mace duk da cikin sallah ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai bai ce ita ma ta yi tasbihi ba, sai ya ce ita za ta yi tasfiqi. To tunda har namiji zai tasbihi, mace za ta yi tasfiqi a wajen gyara wa liman sallah ma, to ballantana kuma a wajen karatunta ita kanta bayyanawa da asurtawa wanda yake sunna ne. Dan haka suka ce ba za ta bayyana muryanta idan ya zama wajen da take karatu din akwai wanda wato ajnabiyinta ne, kada ya zama dalilin wato tasirin wannan a cikin zuciyarsa. Amma idan cikin mata ne yan uwanta ko cikin waɗanda ba ajnabiyanta ba, to babu komai.